Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tashar tamu mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun sanya sabon darasi sai a sanar da kai. A yau za mu ci gaba da ɓangaren koyon karatu. Ma'ana yau za mu tafi akan 11 letters words, ma'ana kalmomi waɗanda suke da haruffa guda 11 ɗai. Shine harfuka su ake cewa letters, su kuma words su ne kalmomin, ma'ana 11, 11. In ka lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, 11, shine 11. To duka waɗannan kalmomin muna ittifaƙin da 11 letters ne, ma'ana haruffa takwas takwas ne. Misali, grandfather, grandfather, grandmother, grasshopper, engineering, interesting, policewoman, mathematics, seriousness, information, outstanding. Ma'ana waɗannan, in aka ce grandfather shine ma'ana kaka wanda ya haifi mahaifi kenan, shine sai a ce grandfather. Ita kuma aka ce grandmother, ita ce kaka mace, ma'ana wadda ta haifi mahaifiyarka, sai ta zama grandmother. Sai kuma grasshopper. Grasshopper shine fara, irin faran nan da take ɓarna ko take wani abu. The grasshopper insect ne, ma'ana ƙwaro ne. Sai kuma na huɗu, engineering. Ma'ana engineering shine ilimin kimiyya na engineer, sai ake cewa engineering. Sai kuma interesting, ma'ana abu mai ƙayatarwa. Police woman shine 'yar sanda mace kenan. Sai kuma mathematics, shi kuma shine ilimin lissafi. Seriousness shi kuma yana nufin mai da hankali, ma'ana in kana abu ka mai da hankali ka yi abun da kyau. Information shi kuma yana nufin bayanai ko labarai. Sai outstanding, ma'ana abin da yake mai kyau, fitacce, shine sai a ce outstanding, outstanding. So ga su a sentences, ma'ana a jimloli. Na ɗaya aka ce the headmaster, ma'ana headmaster is our grandfather, ma'ana headmaster kakanmu ne, shine sai ka ce the headmaster is our grandfather, kana nufin headmaster kakanmu ne. Sai na biyu, Maryam is our grandmother, ma'ana Maryam kakanmu ce, shine Maryam is our grandmother. Sai na uku, the law bans, ma'ana dokar ta hana, of selling grasshopper, ma'ana sayar da fara. Sai na huɗu, Aminu is studying engineering, ma'ana Aminu yana karantar engineering. Sai na biyar aka ce this is an interesting conversation, ma'ana wannan tattaunawa ce mai ƙayatarwa, is an interesting conversation. Sai na shida, Jamila is a serious policewoman, ma'ana Jamila 'yar sanda ce, ma'ana mai hankali, ko kuma serious ma'ana mai mayar da hankali wajen aikinta. Sai na bakwai, mathematics, ma'ana ilimin lissafi, is very simple, yana da matuƙar sauƙi, to study, ma'ana wajen koya. Sai na takwas, there is seriousness in his work, ma'ana akwai mayar da hankali a aikinsa. Sai na tara, we need a good method, ma'ana muna buƙatar kyakkyawar hanya, of spreading information, ma'ana ta yaɗa labarai ko bayanai. Sai na 10, na ƙarshe kenan, aka ce this is an outstanding information, ma'ana wannan Fitaccen labari. Outstanding ma'ana very excellent information, ma'ana labari mai daɗi. So wannan shine 11 latest words. Ga waɗanda suke so za su bi mu a number mu ta WhatsApp, ita ce 08039448974. Ma'ana idan daga wajen Najeriya kake, sai ka ƙara da +234, sai ka biyo da 8039448974. Wannan shine number namu. Sunana Abubakar M. Usman, and I am saying have a wonderful.